Barka da kasancewa da mu a daidai wannan lokaci. Da farko zan ce, wace ce Maryam Shetty ko Maryam Shatima?
To, Malama Fauziya, barka ka dai. Na gode da wannan ziyara da kuka bani. Kin min tambaya mai sauƙi kuma mai wahalar gaske. Saboda da akwai yadda kai ka ɗauki kanka da kuma yadda mutane suka san ka. To amma dai a sauƙaƙe, Maryam Shettima, wadda aka fi sani da Maryam Shetty, kuma ni haifaffiyar Kano ce. Na taso a cikin garin Kano, a tsakiyar Kano, a fadar Kano, alhamdulillah. Sannan kuma na yi karance-karance na primary da secondary har university ma a Kano kafin in je Ingila in ƙara karatu kuma na yi aiki a can. Wanda na yi aiki a ɓangaren gyaran ƙashi da ake cewa, wasu suna ce ma abin gashi. Na yi digiri na na farko a physiotherapy, kuma shi ma digiri na na biyu dai ɗin wanda na yi a Ingila shi ma a physiotherapy ɗin na yi. Sannan na samu kuma specialty a ɓangaren sports physiotherapy, wanda ya haɗa da abin wasanni kenan na masu motsa jiki. Na yi aiki da fitaccen wanda ya fi kowa sauri a duniya, Usain Bolt. So ina alfahari da wannan a wannan ɓangaren. To alhamdulillah, kuma dai haka aka ci gaba. Aka dawo gida Nigeria. Ana nan dai ana nan, kana ganin abubuwan da yake faruwa, ka jijji ƙasashen waje, ka ga yadda suke, kai ma sai ka fara ganin to kuma ƙasar ku me yasa ba za ta zama haka ba? To a cikin haka, a hankali a hankali, dan da na zo wurin da na fara aiki a State House Clinic ne na fadar shugaban ƙasa.
Asibitin da ke fadar shugaban ƙasa.
A nan ne aiki. So haka dai tambayoyi suka fara taruwa a kaina. Da yake wataran wani abun ba wai kana tsara wa kanka ba ne, Ubangiji ne yake tsara maka. So gaskiya daga nan sai na zama ido na ya buɗe sosai akan siyasa, amma kuma ba siyasa ba, kamar a ce fafutuka. Na fara ganin ya za a yi a gyara wasu abubuwan da suke kaman ni gaskiya ba su gamsar da ni ba da nake gani a ƙasar nan. To za ka fara maganganu ne haka shikenan a ɗan kafar Facebook, dan ni da ƙyar ma na buɗe pejin Facebook. So da duka baturai ne abokanai na Facebook. Haka wanda muka yi makaranta da su. To ana nan ana nan kuma sai ya zamana da na zo na a hankali mutane na ɗan gano ni suna sa ni, ana ɗan gano ni ana sa ni, duk suka kori baturan nan.
Kamar kina wata kamar maybe fafutuka ne ta kafar sada zumunta kina maganganu akan siyasa da
To shine daga nan shine abin da ya faru nake baki labari, duk da na ja labarin yayi tsawo. Wato da na zo sai nake ɗan ganin na ga abu bai min ba, sai na fara rubutu a nan in ce, a to ya zami da kaza, Nigeria kaza. Yes. So da na fara wannan sai mutane suka dinga, kowane abu kake yi da akwai mutanen da su ma suke da ra'ayi irin naka. A hankali su waɗannan masu ra'ayin sai suka dinga tattaro kansu, muka zo muna haɗuwa. Wasu tun daga Ingila ma, tun ma ina can wasu sun fara son fara haɗuwa da su. Gaskiya ba hakan ba ta faru ba, amma da na dana a hankali ana yin haka shikenan sai magana ta yi ƙarfi, za mu yi magana sai abin ya koma kamar fafutuka. To kuma kin ga ba zai zama to kana fafutuka kuma kana tare da gwamnati ba. A lokacin shugaban ƙasa Goodluck Jonathan ne, kuma kin san a lokacin an samu matsaloli da yawa gaskiya, lokacin Boko Haram ɗin nan da abubuwa. Lokacin Najeriya gaskiya ba taɓa samun tashin hankali, a nan muka fara samun irin abubuwan da ake samu a halin yanzu. So wannan maganganun ya sa dai na zama na koma da karan kaina saboda wasu dalilai. To alhamdulillah dai daga nan fa kenan. Ni gaskiya ban taɓa mafarkin wai zan yi siyasa ba. Ban taɓa tunanin siyasa ba a lokacin, kuma ban taɓa sha'awar siyasa ba, kuma a gida ma ba za a taɓa bari na ma ne siyasa ba. To amma kowa da ƙaddarar da Allah ya tsara mishi. So za ki ga fafutukar ana nan sai ta zamanto ba za ka iya fafutuka kawai ba ka zo ka yi aligning, ka daidaitu da wasu ku yi ƙarfi ba. Ba za ka iya kai kai kaɗai ba. In kana son canji sai ka shiga cikin wannan ƙarfi da ƙarfi. To gaskiya abin da ya faru kenan shine.
To kina ɗaya daga cikin fitattun mata 'yan arewa, matasa, musamman matasa da ake gani a harkokin siyasa yanzu. Kuma kin yi maganar cewa baki taɓa tunanin ma a gida za a baki ki siyasa ba, ke kanki baki tunanin za ki siyasa ba.
Na'am.
Kamar waɗanne matsaloli ne da ƙalubale kika fuskanta a lokacin da kika tsinci kanki tsundum a harkar siyasar kuma kowa ya san ki?
To gaskiya, like, kin san kowane abu yana da daɗin shi, yana kuma da rashin daɗi. Kowane abu ɓangare biyu ne, alhamdulillah. Wato a matsayin ka na mace a arewacin Najeriya, kusan kana da, kin ga magana in aka duba kamar a al'adance, za ki gani kamar da akwai guri da aka yi wa mata, da kuma in ka zo za ka ɓalla wannan gurin zai zamanto da ɗan tangarɗa kaɗan, saboda yadda al'adar mu take, mata an san su a killace suke kuma a gida. To abin da kullum muke son wayar da mutane kai shine a killacewa hali ne, ba wai magana ce ta kawai dan mutum yana gida ya zauna guri ɗaya shikenan mutumin kirki ba ne. A zuciya yake da kuma yadda Allah ya yi ka. In dai kai ka san tsakaninka da Allah lafiya lau, ba wani abu ne dan ka fito domin kawo gyara. Kana sane, ka san yadda zaka auna addinin ka, kuma ka san yadda al'adarka take, sannan kuma ka san kuma irin kai ma abin da rawar da kake so ka taka da gyaran da kake son ka taimaka ka kawo wa al'umma da ƙasa baki ɗaya. To gaskiya wannan su ne manya-manyan dai mushkiloli da mutane ka iya samu na cewa kana mace, ana ganin a ya kina mace zaki zo ki kaza.
Siyasa kamar irin fage ne kawai na maza.
Na maza ne kawai, na maza ne kawai. So dan matsa mana nan da za a yi mu dan samu sarari kullum abu ne mai wahala. Kuma wannan abin, Malam Fauziya, ba wai kawai a Najeriya ba ne abin da na lura, abu ne da yake na duniya gaba ɗaya. Mata a cikin siyasa gaskiya ba su samu sun ware yanda ya kamata ba.
A ganin ki me ke jawo haka?
To yawanci kin ga mata a ƙarƙashin wani kullum suke, sannan da akwai maganan aure da hayayyafa, ba dole ka samu lokaci kana cikin zaman aure kuma ka iya ɓallewa ka yi irin waɗannan abubuwan ba, saboda wataran wasu abubuwa ne da suka ƙunshi tafiya wataran daga wani guri zuwa wani guri, ko wasu kamar a ce meetings da za a iya yi wanda lokacin kai kuma kila ba za ka iya samun wannan damar ba. Mata suna da nauye-nauye da yawa gaskiya a kansu da ba dole kowace mace ta iya samu ta haɗa wancan da wancan da wancan ba. Amma yanzu alhamdulillah abubuwa na ci gaba, technology yayi nisa na kimiyya, zaki ga abubuwa wani abu ma a waya ake yin shi. Kamar yanzu kwanan nan an kafa wani kwamiti na campaign da aka yi, to a WhatsApp muke meetings mu duka, kuma duka mata ne a wannan group din. Aka haɗa hadda matar gwamnan, kowa mace ne a gurin, muke abubuwan mu yanda ya mana daidai. Saboda haka ina ganin abu ne da a cikin lokaci kana tafiya kana yi, kana ƙara gogewa da yanda zaka iya navigating, ka shiga ka fita ta yanda zaka yi abubuwa ya tafi daidai ba tare da kowa ya sami matsala akan hakan ba.
Har yanzu ba mu ga kin fito takara ba, duk da ga ki tsundum a harkokin siyasa. Me ya hana ki tsaya takara a wannan karan?
To kin san komai dai da muka sani dama dai kaddara ne, sai abin da Allah ya nufa. Ikon Allah, ni ban taɓa wani sha'awar takara sosai ba, kuma an kira ni, an kira ni, wanda za su sa kuɗin su ma sun mun magana gaskiya, kuma wallahi har yanzu da akwai su wanda suke ganin in na zo ɗin zan kawo canjin, da manya-manyan mutane da manya-manyan shugabannin ƙasa ma da suka ba sa kan mulki yanzu. Gaskiya an yi min magana akan hakan, to amma dai Allah bai nufa ba tukunna, ko kuma ina ga ban shirya ma wannan ba, saboda ni in zan fito abu ina fitowa gaba ɗaya ne. Ba na son in fito in koma, in zan fito gaba ɗaya nake faɗawa. Saboda haka in na fito kowa sai ya san na fito, kuma za a fafata. Ina kyautata miki da wannan magana.
So kamar Baki riga kin shirya ba a cikin ranki?
Ban riga na shirya ba gaskiya, ban riga na shirya takara ba. Ina ganin ina saboda yadda na gaya miki, ni dama siyasa Allah ne ya sa ni a cikin ta, ba wallahi ban taɓa tunanin ma zan ma ga kaina a siyasa ba. So yanzu in fito in zo in ce zan yi takara, shi ma wani babban challenge ne da nake ganin, amma with time insha Allah za mu kai ga hakan, amma ban taɓa fitowa takara ba.
To kamar me kika sa a gaba yanzu, tunda baki fito takara ba amma still kina siyasa?
Eh, to kin ga dai kin same ni a office ina, ina da wasu abubuwan da nake yi, tunda ko me za ka yi, abinda kuskuren da mutane suke su saka siyasa a gaba ba sa wata sana'ar, shine babban matsalar mutanenmu, kuma shi yake sawa ki ga an zo a ce ko 'yan siyasa suna kwasan kuɗin gwamnati, suna yin badakala da abubuwa da bai kamata ba. Idan kana da wata sana'ar da zaka yi, wani abubuwan duk ba za su faru ba. Kuma ko me zaka yi a rayuwa ya kamata ka dinga tsarawa da yanda zaka yi, da kuma ka dinga ganin bayan wannan lokacin kuma me zaka yi shi ma. Saboda zaki ga wasu ba su da wata sana'a sai siyasan nan kawai ita ce zaka yi ta yi ta yi, shi isa sai ya zama kamar ya koma da a turanci da ake cewa do or die.
Bayan ba haka ba ne. Lokacin abu a yi shi, mu dai zeal ne ya saka maka da passion na cewar kana son ka kawo sauyi a ƙasar ku, kana son ka ga kuma a hankali a hankali mata su ma sun ci gaba, suna iya taka rawarsu, saboda mata da yawa yanzu sun fito a fannoni da yawa a duniya. Zaki gansu suna kasuwanci, wasu suna fannin lafiya, kowa dai da irin ɓangarensa da yake taka babbar rawa a ciki. Saboda haka ita ma siyasar ko dole mu gyara ko don 'ya'yanmu nan gaba su ma da za su zo, saboda ko ka zo ka daƙile ka ce matarka ba za ta yi ba, kana nan da 'ya wataran, kin gane? Saboda haka abu ne da an riga an cakuɗa an zama ɗaya. Babban abin da yake gaban mu gaba ɗaya gyaran ƙasa ne, yanda za a taru mu samu ƙasa mai zaman lafiya da kwanciyar hankali, da kuma kowa yake da 'yancin da zai iya rayuwarsa cikin kwanciyar hankali. Mata su yi rayuwarsu cikin kwanciyar hankali ba tare da wata barazana ba. Kuma ciwon mace na 'ya mace ne, kuma mai ɗaki shi ya san inda yake mishi yoyo. To saboda haka ina ganin taka rawar mata a siyasan abu ne mai muhimmancin gaske, kuma abu ne da muka sa a gaba na cewar mu ga mun tabbatar an assasa hakan a siyasance a Najeriya.
A 'yan shekarun baya, bayan shugaba Tinubu ya hau mulki, An miƙa sunanki zuwa majalisa a matsayin minista.
Na'am.
Sai kuma ɗan lokaci kaɗan sai muka ji an ce an sauya wannan shawarar bayan har kin isa majalisa za a tantance ki.
Haka ne.
Bari mu ɗan taɓo wannan lokacin. Ya kika ji a lokacin?
To, Malama Fauziya, kin san da wani abu da ake cewa mu musulmai ne. Kuma mun yarda da kaddara. Ko me za ka yi, wannan abin da ka taso a cikin shi na yanda aka jaddada maka cewa komai kaddara ne, kuma komai a gurin Allah yake, shi yake tafiyar da komai, shi yake kuma tabbatar da komai. In yayi ba mai hanawa, in kuma bai bayar ba, duk duniya in za ta taru ba za ta baka ba. To ni ina ganin kawai abin da ya faru kenan. Wato mutane ba su san labari na ba ne, da akwai abubuwa da yawa da suka faru da ni da zan ce ma kila sun fi wannan, amma mutane ba su sani ba. So wannan aka sani saboda shine idon jama'a, shine ya fito fili, kin gane? So ni na rungume shi kuma na gode wa Allah a cikin mutum miliyan 200 da wani abu a zaɓe ka ɗin, a ce kai ne, ai alhamdulillah. Ko ma dai baka yi ɗin ba, ana nan wata rana in Allah ya nufa ɗin za a yi, za a yi. But I believe kaddara ne, kuma kila a lokacin ba daidai ba ne, bai dace da ni ba a lokacin. Zaɓin Allah shine zaɓi a lokacin da ya kamata, a lokacin da Allah ya nufa, insha Allah za a wannan. Don tambayar nan take mutane da yawa su nemi ita, kuma mutane da yawa in suka ganni sai su ce, "Wai ya suka ganni haka?" Bana cikin ɓacin rai, bana cikin damuwa yauwa ba. Sai na ce, "A to ai gwagwarmaya ba yau muka fara ba, kuma dama tun farko ba wai abin da ka sa a gaba ne ba. Kila aikinka ne da ƙoƙarinka Allah ya nuno musu kai har ma suka ga a ka dace a yi maka." Kuma ni abin nan ba neman sa ne ba, alhamdulillah. Kowa zaki ji yayi maganganun shi, a ce kaza, a ce kaza, a ce kaza, yanda kowa ya gani ni ma haka na gani. Kuma ya sa na koyi darussa da yawa na rayuwa, which is very important. Abu ne mai muhimmanci, saboda da zaka shiga da ka nema baka san da wa kake tare ba, baka san me yake faruwa ba. Alhamdulillah, ya ƙara min nutsuwa, na ƙara koyon darussa da yawa na zama da al'umma da jama'a, da kuma kaifin basira na gano abubuwa da yawa, da ma shi kanshi ma tafiyar da mulkin yadda ya kamata.
Wasu sun ta raɗe raɗi a lokacin, ana cewa ai akwai kamar abokanan hamayya a cikin fati ɗin da suka a cikin jam'iyya da suka yi wa abin karan tsaye, suka hana a baki wannan mukamin.
Eh to, ba za a rasa ba, tunda mutum dole sai ya nemi wani dalili da zai makala da abubuwan da suka faru. But kamar ni yadda na faɗa, idan da Allah ya yi zan yi ɗin, wallahi ba wanda ya isa ya hana, ko wane ne shi, ko mun makircin shi kuma. Saboda haka ina ganin lokaci ne kawai bai yi ba. Kuma shine maganar da nake ƙara gaya miki na cewa muna ƙara dagewa mu tabbatar su ma mata sun samu ɗan rawar da za su dinga takawa a irin waɗannan abubuwan. Saboda idan yanzu ka zo ka ce matar wani ba za ta yi ba, ko 'yar wani ba za ta yi ba, kai ma 'yarka tana nan, kana da 'ya'ya, ba wai maza ne kawai duka 'ya'yanka ba. To in an zo kuma su ma suna da 'ya'ya, kuma wani tarihi zaka bar musu? Saboda haka duniya dai da mata da maza aka yi su, an yi su ne kuma ba wai su zama abokanan hamayya ba. Mata an yi su ne su complementing, su taimaka wa maza.
A dukkan abubuwa kuma za ki ga kowa da mazauninsa. Maza an san su ne shugabanni, mata kuma su ne masu zartarwa da gudanarwa na abubuwa. Saboda haka ba abu ne na wani competition ko wani hamayya ba, abu ne na a tafi a gyara guri a samu mafita tare, insha Allah ta'ala.
Kamar me zaki iya cewa game da wakilcin mata a Najeriya da shugabancin mata, damammakin da ake ba wa mata? Kamar yanzu ko a majalisa bai fi kashi 5% ba na 'yan majalisa su ne mata.
Haka ne.
Me za ki iya cewa
Kin ga wannan akan Beijing Declaration ɗin da aka yi na 35% na kashi 35, gaskiya abu ne da yake ci mana tuwo a ƙwarya, kuma har yanzu ba mu ga ƙarshen wannan abun ba. Gaskiya ba mu gano yaushe za a daina wannan abun ba. Amma dai wato wani abu da ya ɗan burge ni kwanan nan ya fara kwantar mana da hankali, mata sun fara jajircewa. Za ki ga mata sun yi yunƙurin fitowa kamar su takarar nan sosai. Ba na jin na taɓa ganin mata sun fito irin wannan fitowar da suka yi. To amma kamar yanzu kin ga an yi na APC kwanan nan, an yi na mostly an haɗa, an yi na a haɗa kai a ce okay, to su kaza ne za su fita, ba ƙato bayan ƙato ba. To kin ga an yi wannan. Eh, to a cikin dai hakan dai matan dai a cikin haka kuma alhamdulillah a Katsina an samu wata tana nan za ta fito a majalisar wakilai. Saboda haka ina ganin abin alfahari ne. Kin san komai a hankali canji ne yake zuwa, kuma yadda na faɗa gaba ɗaya duniya ake samun wannan matsalar. Duk da yanzu kina gani an fara samun shugabannin ƙasashe. Can kwanaki a Netherlands mun sami shugabar ƙasa, sannan ga Samia ta Tanzania. Ina ganin abu ne na abin alfahari sosai. Ga kuma Italy ma, kin ga mace ce. Saboda haka a hankali a hankali muna matsawa, abubuwa na canjawa, amma abu ne da zai ɗau lokaci, kuma su ma matan sai sun jajirce, kuma ba zai yiwu ka samu wani ƙalubale daga nan ka ce kai ka bari ka daina ba. Kowa da irin tsarin da Allah ya tsara mishi rayuwar shi. Saboda haka dole mu fito mu tabbatar mun ansa wannan kira, kuma mun ci gaba da turawa cewa a tabbatar an yi haka din. A Afirka kin ga a Rwanda ma su ma sun yi ƙoƙari sosai da mata da yawa da suke kan madafun iko, alhamdulillah. Kuma a Kano, chairman ta, ko in ce chairwoman ta Tudun Wada, ga ta nan ta ƙaramar hukumar Tudun Wada, mace ce. Muna alfahari da hakan, kuma har shi gwamna ya ɗora ta akan ita ce ma shugaban gaba ɗaya ciyamomi na Kano, wanda na tabbata shi kanshi ba ƙaramin ƙalubale ya fuskanta a kan hakan ba. Saboda haka ina ganin muna samun ci gaba, amma dai ba yadda aka so ba.
Kin ce ba yadda aka so ba, kamar me ya kamata a ƙara yi, ko mata a tsakaninsu wani irin taimako ko tallafi ya kamata su riƙa bawa juna?
Ina ga cece kuce yana ɗan yin yawa haka a tsakankanin mata, yake ji magana tana kaiwa tana komowa, wanda yake sa wasu da yawa suna ɗarare kansu, kuma ba za ka tuhume su da hakan ba, saboda abu ne da wasu suka samu from personal experiences. Amma ina ganin idan za su zama more open, su kusanci junansu sosai, ya zamanto ana mu'amala yadda ya kamata. A idan wata ta samu matsala, dama ciwon ya mace na ya mace ne, baka san su waye maza su taimaka maka ba. Idan kai shiru ba za ka san su waye za su shiga cikin al'amuranka ba. Ina ga wannan zai taimaka gurin samun haɗin kan mata sosai, a samu mafita, a cimma burinmu da muke son mu ga an tabbatar. Sannan kuma kamar magana ta ɓangaren tuhuma ko zargi, in an ga mace a siyasance, wasu su kira ta ma karuwa, ina ganin abu ne da ya kamata mu samu mu saka shi a bayanmu. Idan 'ya'yanmu da ƙannenmu suna son su siyasa, kuma mun ga suna da wannan nasibin, to dole mu mara musu baya, saboda Allah ne yake tsara irin waɗannan abubuwan. A taimaka a ba su duk tallafin da ya kamata a ba su, ba a dinga nuna mata kyama ko a ce musu karuwa ko wani abu ba. Ina ganin wannan zai, idan ana kyamatan mata masu fitowa siyasa, ana ce musu, ana ɓata musu suna ko ana musu ƙazafi ko sharri, ina ganin abu ne da zai janyo koma bayan ba ma wai matan kawai ba, a al'umma ma gaba ɗaya, saboda mata su ne ginshiƙin al'umma. Idan ana kyamatar mata, ana ce musu karuwai, aka tura su baya, to waɗanda ba kowa ba, 'yan tasha za su fito, kuma su ne za su zamanto shugabanninmu, ko muna so ko ba ma so, ba ma mata kawai ba, har ma maza.
Kullum da akwai wani void da idan ba a cike shi ba, to idan mutanen kirki ba su fito sun cike wannan gurin ba, to wallahi 'yan tasha za su fito da ba kowa ba su zo, kuma dole haka za su jagorance mu, kuma dole haka za mu bi su. Kuma wataran hakan yana faruwa ma a yanzu yanda abubuwa suke tafiya. Saboda haka dole mu tabbatar mun ga mutane da suka san abin da suke yi, suke da wata gudunmawa da za su kawo ta fannin ci gaban mata ko ci gaban al'umma gaba ɗaya, dole mu samu mu mara musu baya, don ta nan ne kaɗai za mu samu mafitar da muke nema, a samu a zauna lafiya, kuma kowa hankalin shi ya kwanta, kuma a samu ci gaban da ake buƙata na rayuwa yau da kullum.